الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Jumada al'ula na shekara ta 1447 ko bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 10 ga watan 11 na shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka, majalisan Umar bin Khattab, wadda ke a garin Gunka a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa, inda muke gabatar da wannan karatu na musamman a cikin littafin Ahkamul Jana'iz na babban malami Sheikhul Islam Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. A yau za mu tashi akan darasi na uku a cikin jerin darussan da suke cikin littafin. Darasi na uku kuma abin da yake cewa ma alal hadirina ba'da mautihi, ma alal hadirina ba'da mautihi. Wai me akan ‘yan uwan mamaci bayan mutuwar mamacin, me akan su, me ya kamata su yi? To wannan darasin abin da zai karanta mana kenan. Yau idan aka ce ga ɗan uwanku ya rasu, Allah ya karɓi rayuwarsa, menene abin da ya cancanta ku yi? Malam ya ce fa'iza ƙaba wa aslama ruha, idan mutum ya cika, rai ya sallama jikinsa, ruhi ya sallama gangan jiki, aka zare rai da gangan jiki, fa'alaihim iddatu ashiya. Ya ce to ga 'yan uwan mamaci akwai waɗansu ƙididdigaggun abubuwa da aka tantance su. Akwai waɗansu abubuwa muhimmai, shine zai jere su a bisa tsarin a baƙaƙe daga A zuwa abin da ya sawwaka. Shine ya ce A na farko kenan da kuma ba na biyu, A da B kenan. Ya ce na farko an yaghmidu ainihi, shine yayin da mutum ya rasu a rufe masa idansa. Wa yad'u lahu aidan, sannan kuma a yi masa addu'a. Farko idan ka zo ga dan uwanka ko kuma kuna tare da shi ya cika, to yawanci mutum idan ya mutu idansa a buɗe yake, za ga idansa kuri yana kallon sama ko ma yana kallon koma ina ne. To kawai sai ka shafo da goshinsa ka rufe masa ido, sannan kuma ka yi masa addu'a. To addu'ar ma za mu ji irin wacce ake yi. Malam ya ce li hadisi Ummi Salama radiyallahu anha qalat, cikin hadisin Ummi Salama ta ce dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen Abi Salama. A lokacin hi Abu Salama ba shi da lafiya, to sai Annabi ya je gurinsa kuma yayin da ya rasu, ce wa qad shaqqa basarahu, sai ya ga idanunsa sun kakkafe sun buɗe yayin da ya rasu kenan. Fa aghmadahu, sai Annabi ya rufe masa idanuwansa. Thumma qala, sannan sai ya ce innar ruha, lalle ita rai, idza qubida Taba'ahu al-basaru, idan aka karɓi rai to idaniya suna binta da kallo. Yayin da aka karɓi ran ɗan adam, idaniyarsa suna binsa da kallo. To daga jin haka ‘yan uwansa sun tabbatar da cewa ya mutu kenan. Fadajja nasun min ahlihi, shikenan sai mutane suka kama kuka daga cikin iyalansa. Shine fadajja nasu, ma'ana fabaka kenan, nasun min ahlihi, gaba ɗaya suka fashe da kuka. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tad'u ala anfusikum illa bi khairin. Ya ce to a wannan kuka da za ku yi da kururuwar da za ku yi, kada ku sake ku yi wa kanku addu'a in ba ta alkhairi ba. Ma'ana Annabi yana musu nuni kada su ce sun yi ga uku sun lalace, rumfa ta rushe kenan. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, ya ce domin mala'iku duk abin da kuka faɗa za su ce amin, duk abin da kuke cewa amin suke faɗa. Kuma kaga kaman wafaqa ta'minuhu bi ta'minil mala'ikati, shikenan magana ta kare. Duk wanda amin ɗinsa ta dace da ta mala'iku, shikenan an karɓi addu'a, ko mummuna ko kyakkyawa. Sun maƙala, daga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah gafarta wa Abi Salama, warfa' darajatihi fil mahdiyyin, ya Allah ka ɗaukaka darajarsa cikin almahadiyyin, cikin shiryayyun bayi, wa akhlifhu fi aqibihi fil ghabirin, sannan ka mai wa iyalansa gurbinsa cikin mutanen da suka rage, ma'ana fil baqina kenan, shine al-ghabirina, cikin waɗanda suka rage an wansa, ya Allah ka maye musu gurbin sa da wani wanda zai maye gurbin abin da yake musu. Wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin, ya Ubangiji ka gafarta mana, shi ma ka gafarta masa, ya ubangijin halittu baki ɗaya. Wafsah lahu fi qabrihi, ya Allah ka yalwata kabarinsa, ka buɗa masa a kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, sannan kuma ka haskaka masa kabarinsa. Kai, wannan fa Annabi ne yake wa mamaci yana kwance. Kaga sai ka ji ina ma kai ne a kwance a gun. Yau ga mutum a kwance, ai ko gwamnan garinku ne aka ce ya zo ta'aziyar kama, ai kana da matsayi. Ai a ce yau gwamna ya zo da jiniya a garinku saboda ka mutu ya zo ta'aziyya, za a ce lalle gwamna ya san ka farin sani. Wannan ma Annabi ya san shi farin sani, shi ne Annabi ya masa wannan. To wannan addu'ar ake yi. Wannan addu'ar yadda za ka yi, ka juya ta kai ma ga dan uwanka, Allahumma gafir li fulanin, liwana kenan dan naka, ko kuma ka ce Allahumma gafir lahu warfa darajatihi fil mahdiyyin wa khalfuhu fi aqibihi fil ghabirin wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin wafsah lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi. Wannan ita ce addu'ar da ya kamata idan mutum ya mutu farko abin da za ka yi masa kenan. Ya Allah ka gafarta masa, ka gafarta wa ne, ka ɗaga darajar ne, ka sanya shi cikin shiryayyun bayi. Ya Allah ka maye wa iyalansa gurbinsa cikin waɗanda suka rage a cikin al'umma, ka samu wanda zai maye gurbinsa duk abin da yake yi, a samu wanda zai yi ma. Sannan ka gafarta mana. Bayan ka masa addu'ar, sai kuma kai ma kai wa kanka da sauran al'ummar musulmi. Ya Allah ka gafarta mana, ya ubangijin halittu. Sannan kuma bayan ka sako kanka, ka dan saka kanka a ciki, sai ka sake komawa ka ci gaba da yau mamaci. Ba irin yadda muke yi ba mu yanzu, mun kai gawa makabarta, addu'ar ta komo kanmu gaba ɗaya. Mu da muke addu'a ga mamaci, Allah ya ceto shi, Allah ya cece shi, ya amsa addu'a, ya amsa tambayar da za a yi masa a kabari, sai ka ga mun zo muna yi wa kanmu, Allah ka ba mu damuna mai albarka kaza, muna yi wa addu'a, muna ta Allah ka ba mu damuna mai albarka, ka azurta mu, shi kuma yana nan a cikin ƙangi. To kaga ai Annabi dan saka ya al'umma yayi, Allahu wa ghafir lana wa lahu, ka gafarta mana, sannan hi din ma hadda hi.
So ake ka ci dalilin addu'ar da za a yi masa din, kai ma ka dan sa kai kanka. Amma ya ga mun zo addu'a, mafi yawanci wani ma aka ce ciko mana da addu'a, za ka zai yana cewa Allahumma gafirli warhamni, kansa ma ke addu'a. Wal ga gaba ɗaya ya keɓe kansa, kaɗai ke kansa addu'ar, saboda ba komai ba ne ba, rashin sanin addinin ne ma ya jawo. Ko mutum ya karanta a cikin Alƙur'ani bai ma san fassararsa ba, kawai dai ya ji ana rabbana a ciki ko Allahu yake nan. To ma mai dan dama dama ne ma mai rabbana rabbana gafir lana. To in ka ce lana, to ka hada shi ma har mamacin kenan. Amma ka ce rabbi gifirli warham wa anta khairur rahimin, shi kenan kanka kaiwa. Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Ta to gara ma ka ce, in ka ce faghfir li faghfara la, to shi ma ka sahi. Amma a ka'ida addu'ar mamaci shi ake fara sawa, ai masa addu'o'i masu yawa, sannan kai ma sai ka dan kara kanka a ciki. Wa akhrajahu Muslim wa Ahmad wal Baihaqi wa ghayruhum. Najimun ja kenan, ma'ana si kenan. Aka ce an yughattuhu bi thawbin yasturu jami'a badanihi, sannan kuma sai a rufe shi da tufafi wanda zai rufe duk jikinsa gaba ɗaya. Mamaci so ake gaba ɗaya an zuwa gan shi a lulluɓe. Li hadisi Aisha radiyallahu anha, saboda hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, tace hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam hina tuwaffa, lokacin da ya rasu, sujjiya, an lulluɓe shi, bi burdi hibratin, da wani bargo dan hibra, dan hibr daga wadda ja, kamar a ce dan abba, kamar muna a ce yari dan abba, to hima da wani bargo daga hibra. Akhrajahu shaykhani fi sahihayhima. Sai dalun na gaba kenan. Hedi ya ce wa hadha fi ghairi man mata muhriman, ya ce amma wanda ake lullubewa banda wanda ya mutu yana cikin harami, yana aikin hajji ko Arfa. To shi ne malam ya ce fa ammal muhrimu, amma wanda yake cikin aikin hajji, fa innahu la yughta ra'asuhu, shi ba a rufe masa kansa, wa wajahuhu, da fuskarsa duk ba a rufe ta. Li hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce bainama rajulun waqifun bi Arafa, ya ce a tsakankaninmu wani mutumi yana tsaye a Arfa, idh waqa ala rahilatihi, sai ya faɗo, ma'ana raƙumarsa ya ta yi tuzu da shi, fa waqasathu, ya zo da wuya, ya ta taka shi kuma ta karya masa wuya. Aw qala fa aqa'asathu, ya ta karya masa wuya. Fa qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igsiluhu bima'in wa sidrin, ce ku je ku yi masa wanka da ruwa, sannan kuma ku sanya magariya a cikin ruwan. Wa kaffinuhu fi thawbayn, sannan ku yi masa likafani da tufafi guda biyu. Wa fi riwayatin fi thawbihi ko fi thawbayhi, ku yi masa wato likafani da tufafinsa guda biyu, kwarjallansa da ya lulluɓa ya rufe kafaɗarsa da kuma wandonsa da ya ɗaura, izar kenan, da shi za a yi masa. Ma'ana kenan in dai da wannan guda biyun za a yi, ba za a rufe kansa ba kenan. To haka Annabi ya ce wala tuhanniduhu, wa fi riwayatin wala tutayyibu, ya ce kada ku yi masa at-tahannut, ma'ana kada ku sanya masa abin kanhi, shine wala tutayyibu, kada ku sa masa turare.
Sannan wala tukhammiru ra'sahu wala wajhahu, sannan kuma kada ku rufe masa kansa balle ma fuskarsa. Fa innahu yub'athu yawmal qiyamati mulbiyan, zai tashi ranar alkiyama yana yin talbiya, yana labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Wanda ya mutu yana tsaka da Arfa kenan, yana tsaka da aikin hajji. Shi ba a rufe masa kai in an zo haɗa shi. Akhrajahu shaykhani fi sahihaihima. Sai ha het kenan. Na ha aka ce an yi ajilu bi tajhizihi, sai a gaggauta haɗa shi. Shine an yi ajilu bi tajhizihi, a gaggauta haɗa shi, ma'ana a gaggauta yi masa wanka, a gaggauta sanya masa likafani, a haɗa shi cif. Wa ikhrajihi idza bana mautuhu, da kuma fitar da shi yayin da mutuwar tasa ta tabbata, a fito da shi kenan. Li hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an, saboda hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, wadda kai tsaye daga annabi ne. Sai asri'u bil janaza, ku gaggauta yin jana'iza. Shine malam ya ce wa sayati ma ya ce al hadith, ma'ana hadisin bai kare ba kenan. Yace wa sayati bi tamamihi fil fasl, ya ce da sannu in muka tafi gaba cikakken hadisin zai zo a fasali na 47. Wa fil bab, ya ce a cikin babun hadithani akharani asra'u min hadha, ya ce akwai waɗansu hadisai guda biyu waɗanda su wato waɗanda suke asra'u min hadha, sun fi ba da hukunci take yanke sama da wannan. Yace to amma walakinnahuma da'ifani, sai dai kuma hadisan guda biyu gaba ɗayansu raunana ne. Walidhalika a'radna anhuma, ya ce saboda haka sai muka kauda kai daga gare su. Ko dai mun kauda kai daga gare su ko kuma mu kauda kai daga gare su, tunda bai bar su ba sai da ya faɗo su. Yace amma al-hadith al-awwal, ya ce hadisi na farko wanda za mu kauda kai daga gare shi din bayan mun karanta, ya ce an Ibn Umar marfu'an wa lafazuhu, ya ce daga Abdullahi dan Umar, ya ce kuma daga annabi ne kuma lafazinsa ne. Yace idza mata ahadukum fala tahbisuhu, idan ɗayanku ya rasu to lalle kada ku tsare shi a gida, kada ku killace shi a gida. Wa asri'u bihi ila qabrihi, ku yi sauri da shi zuwa kabarinsa. Wal yaqra inda rasihi bi fatihatil baqara, sannan sai ku karanta daidai kansa, ku zo karanta masa mabudin suratul baqara, kurin baqara kenan. Wa inda rijlaihi bi khatimihima, sai ku zo daidai kafarsa kuma ku karanta ƙarshen suratul baqara, abin nan kenan, amanar rasulu. To wannan yana daga cikin hadisin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce bai inganta ba ma, mai watsi da mu kauda kai daga gare. Ya ce akhrajahu At-Tabarani fil Mu'jam al-Kabir, ya ce Tabarani ne ya fitar da shi cikin Mu'jam al-Kabir mujalladi na 3, ya ce shafi na 208 da kuma mujalladi na 2. Wal Khallal, ima Khallal ya fitar da shi fil qira'ati inda al-quburi, a cikin babin da yake magana akan karatu a kabari. Sai kuma min tariqi Yahya bin Abdullahi bin Dahhak Albabuluti, ya ce Albabuluti sana Ayub bin Nuhai Al-Hulabi Az-Zuhri, ya ce maula Ali Sa'ad bin Abi Waqqas.
Yace qala sami'tu Ata bin Abi Ribah al-Makki qala sami'tu bin Umar qala fa zakarahu, ya ambaci hadisin. Qultu, to sai hi Sheikh Nasiruddin Albani sai nace wa hadha sanadun da'ifun jiddan. Yace wannan sanadin, isnadin da ya karanto ce wato yana da rauni sosai kuwa. Walahu illatani, akwai illa guda biyu. Al'ula, dama wannan daga jin sunan haka. Illa ta farko ya ce albabuluti ɗin nan, wannan babuluti ɗin da'ifun, yana da rauni, kama qala Hafiz fi Taqrib, kaman yanda Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa a cikin littafin at-Taqrib. Yace to wannan yana da illa sosai, yana da rauni, saboda haka ba a karɓar hadisi daga gare. Yace saniyatun, illa ta biyu, shaykhuhu Ayyub bin Nuhaik. Yace malamin nasa Ayyub bin Nuhaik, fa innahu ashaddu da'afan min, ya ce ya ma bihi rauni ma. Da'afahu Abu Hatim wa ghairihi. Yace Imamu Abu Hatim da su da waninsa a cikin malamai sun rauna nahi. Wa qala al-Azdi matruk, hi Imamu al-Azdi ma ce wannan ai matruki ne kawai, a bar hadisin sama hi wannan. Wa qala Abu Zur'a, ya ce munkar al-hadis. Hi Abu Zur'a ce hadisi ne ma munkari, ma na hadisin ƙarya ne. Wa saqa lahu hufaz fil lisan, ya ce kawai wato mahadata ne suka yi siyakin sa a cikin harshen su. Yace hadisan akar, ya ce a zaharan nikara, ya ce hadisi na gaba ma ya bayyana karaharsa da kuma wato ya zamto korarre daga cikin wannan, min ɗariƙi Yahaya bin Abdullahi sana Ayyub bin Mujahid an Mujahid an Ibn Umar marfu'an. Yace thumma qala wa Yahya da'ifun lakinnahu la yahtamilu hadha. Yace kaga hima Yahaya yana da rauni sosai, saboda haka ba zai ɗau wannan hadisin ba. Yace fa idza arabta hadha al'ajabu min al-hafiz haythu qala fi al-fath fi hadith at-Tabarani hadha. Yace ta yadda zaka gane shi ne wannan abun al'ajabi ne ta yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani haythu qala fi al-Fath al-Bari, yadda ya faɗa a cikin Fath al-Bari, ga mujalladin nan, ga kuma lambar a mujalladi na 3 a shafi na 143, fi hadith at-Tabarani hadha, a cikin hadisin Tabarani wannan da muka faɗa din. Yace isnaduhu hasanun, ya ce amma isnadin sa ana ce yana da kyau, amma wa naqaluhu anhu Shaukani fi Nail al-Awtar. Yace mun an lakanto shi daga gurin Imam Shaukani a cikin littafin sannan Nail al-Awtar, mujalladi na 3, shafi na 309. Wa aqarrahu, ya ce an tabbatar da shi. Yace wa amma al-Haythami fa qala fil Mujma', shi kuma Haythami ya faɗa cikin littafin sa na Mujma', mujalladi na 3, shafi na 100 a hafi na 44. Yace rawa Tabarani fil Kabir wa fihi Yahya bin Abdullah Babuluti wa huwa da'ifun. To saboda haka Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir. Yace a cikin Mu'jam, a cikin hadisin, a cikin masu ruwayar hadisin akwai Yahya bin Abdullah al-Babuluti. Yace wa huwa da'ifun, ko wannan rauna mai rauni ne. Yace wa fatuhu anna fihi Ayyub bin Nuhayk wa huwa sharrun minhu kama sabaka. Yace hi wannan Ayyub bin Nuhayk ɗin ya ma fihi sharri, ya fihi rauni. To wannan akan hadisin nan na farko aka faɗa, wanda za a karanta farkon Suratul Baqara da ƙarshenta, shi ne duk aka kawo wannan bayanan, ake nuna cewa aka jero waɗanda suka rawaito hadisin da duk rijalansa. Shine aka tsamo mana su babu luti ɗin nan da malaminsa, aka nuna cewa raunana ne, hadisin san ba za a karɓe shi ba. Saboda haka kenan duk wanda ma ya zo yake yi a yanzu, mu kuma mutanen mu abin da zai yafi burge su irin wannan tarkacen, dan abu da zai nuna kaman burga, a zo a dan dafa kan ana karatu, wai a ga girmansa.
Malami ne wannan. To mutanen mu sun fi ruduwa da irin wannan. To wannan hadisin ya ce a kawai da kai da gare. Ya ce wa amma hadisu sani, ya ce fa huwa an Husayn bin Wahwahin bin Wahwah, ya ce anna Talhata bin Bara marida. Talhata bin Bara ya yi rahin lafiya, fa atahu annabi, sai annabi ya zo ya uduhu, ya zo duba shi, fa qala, sai ya ce inni la ara Talhata illa qad hadatha bihi al-maut. To ni fa Talha ɗin nan babu abin da nake gani a tattare da shi illa kawai mutuwa ta faru da shi. Tab, ka je duba mara lafiya, ka je to wannan mara lafiya babba mara lafiyar naku babu abin da nake gani a idansa, kawai mutuwa ce ta rage masa, kawai Allah ya ji kansa. To kamar haka ne ya ce ai babu abin da nake gani a tattare da shi, ya cika duk wasu sharuɗa da wasu alamu na mutuwa. Ya ce fa'azinuni bihi hatta ashhadahu fa usalli alaihi. Ya ce idan ya mutu ku sanar da ni har an zo na halarci jana'izarsa ne masa sallah. Wa ajiluhu, sannan kuma ku gaggauta hadahi zuwa kai kabarinsa, fa innahu la yanbaghi lijifatin, domin bai dace ba ga gawa, ita ce jifa, bai dace ba ga gawa jifati muslimin, gawar musulmi, an tuhubasa baina zaharanihi ahlihi, baina zaharani ahlihi, a tare ta a killace ta tsakankanin yan uwansa, bai kamata ba. Shine ce akhrajahu Abu Dawud wal Baihaqi wa fihi Urwa wa yuqalu Uzra ibn Abi Sa'id al-Ansari an abihi. Yace wa kilahuma majhulun, ya ce dukkanin su waɗannan majahulai ne, ba a ma san su ba, kama qala Hufaz fi Taqrib. Summa qala, sai ya ce innal istidlala bi hadith Abi Huraira ala ma zakarna inma huwa bina'an ala anna al murad bi asri'u al isra'u bit tajhiz. Yace amma idan zaka yi nuni, zaka ba da dalili da hujja akan gaggauta kaiwa mamaci, to sai dai mu kafa hujja da hadisin Abi Huraira wanda muka ambata a baya, mu gina akan cewa wannan abin da ake nufi da gaggauta hada mamacin shine al-isra'u bi tajhiziha, gaggauta hada shi, yi masa wanka da kuma sanya shi alkafani. Wa amma ala al-qawl bi anna al-murad bil isra'u bi hamliha ila qabriha fala yatimmu al-istidlal bihi. Yace amma a ce ana nufin wannan saurin shine in an ɗauki gawar ake sauri ana gudu gudu da ita zuwa kabarinta, ya ce to fala yatimmu al-istidlal bihi, to wannan in kace zaka yi nuni da wannan ba zai cika ba abu. Yace wa hadha al-qawl huwa alladhi istazharahu Qurtubi fi an-Nawawi, shine abin da Imam al-Qurtubi ya abin nan ya bayyana, summa Nawawi, Imam Nawawi ma ya bayyana. Wa qawiyal huffaz qawl al-awwal, amma manya manyan malamai mahaddata sun fi ƙarfafa zancen farko na hadisin Abi Huraira bi hadisin ladhi takallamna anhu ma anifan, cikin hadisin da muka yi magana a kansa ɗazu, wanda aka ce a gaggauta haɗa hi alkafaninsa in an zo tafiya kuma ba gudu gudu za a ba, ake dai ɗan sauri sauri haka. Wala yakhfa ma fihi, kuma babu wani abu da ya ɓoye a cikinsa. Mala ya ce wa hunaka hadithu thalith wa huwa mashahurun jiddan bayna al'amma. Yace to akwai hadisi na uku ma wanda shi ma ya shahara sosai tsakanin gama garin mutane. Wa huwa shine yake cewa ikramul mayyit dafnuhu, ai girmama mamaci shine binne. Shine ya ce wa huwa la asala lahu, wannan hadisin ba da wani asali, kama fi maqasidi hasana, kamar yadda yake ya bayyana cikin maqasidil hasana a lamba ta 150 lissakawi, na Imamu na as-Sakhawi ba, ɗalibin Ibn Hajar din ne. Eh, ba wancan ɗin ba ne, ba wancan Sakawi din ba ne ba.
Eh, to wannan shine bayanin da aka yi a mas'ala ta ha. To sai wawun, in ka ɗauko lissafi ga daga A, B, C, D, to mun zo a E muke yanzu, ita ce wa. Ya ce an yada finuhu fil baladin lazi mata fihi. Sannan abin da ake buƙata ga iyalan mamaci, su binne shi a garin da ya mutu, kowanne garin ne kawai. Wala yanquluhu ila ghairihi, kada a ɗauke shi a kai wani garin daban. Li'annahu yunafi al-isra'u al-ma'mur bihi fil hadith Abi Hurairah al-mutaqaddam, domin zai fi ba da fa'idar gaggauta hada mamaci da kuma binne shi, kamar yadda aka ambata a cikin hadisin Abu Hurairah da ya gabata. An ce asri'u bi janazati, ku gaggauta yi wa mutum jana'iza, ku hada shi a ji a binne. To amma idan aka ce za a ɗauko shi daga wani gari, to kaga an saba wancan umarnin kenan. Wa nahawu hadithu Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala, ya ce makamancin sa shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kara masa musu yadda, ya ce lamma kana yawmu Uhudin, Jabir ya ce lokacin da ranar Uhud ta kasance, humila al-qatla liyadfinu bil baqi'a, an ɗauki duk wanda aka kashe ɗin nan domin abin ne su a makabartar baqi'a. Fanada munadi, sai me kuwa yayi kuwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna rasulal hi, wannan me yayi kuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi kuwar, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amurkum an tadfinu alqatla fi madaji'ihim. Lalle Annabi yana umartar ku abin ne waɗanda aka kashe ɗin nan a makwancinsu, fi madaji'ihim, a makwancinsu, ma'ana a inda suka mutu kenan. Shine hi mai ruwaya yake cewa ba da ma hamalat ummi abi wa khali adilaini, ya ce bayan an ɗauke mahaifiyarsa, babansa, kawunsa, an daidaita su abu ɗaya. Wa fi riwayatin ya ce adilatahuma, an daidaita su gaba ɗaya, ala nadihin, an sanya su a kabari guda ɗaya, litadafinihim fil baqi'a, domin aje abin ne sa baqi'a. Faraddu, sai aka dawo da su, an sanya su a cikin, an sa su a gado ko a makara, amma aka dawo da su. Wa fi riwayatin qala, wata riwayar ya ce faraja'anahuma ma'al qatla haythu qutilat, ya ce muka dawo da su, ya ce ya dawo da mahaifiyar tasa da mahaifin nasa da kawun nasa da sauran waɗanda aka kashe, aka dawo da su inda aka kashe su, ana aka binne su. Yace to wannan hadisi aka rajahu ashabu sunanul arba'a wa Ibn Hibban fi sahihihi, wa riwayatan ukhra lahu wa Ahmad wal Baihaqi bi isnadin sahih, wa qala at-Tirmidhi hadithun hasanun sahihun, wa ziyadatu li Ahmad fi riwayatin ya'ti lafadhuha fi al-mas'ala as-samanun. Yace akwai ƙari da Imam Ahmad yayi a wata riwaya ta daban, wacce ruwaya za ta zo ta a mas'ala ta 80 cikin wannan littafi da muke karantawa. Malam ya ce wa lidhalika qalat Aishatu, haka ma Nana Aisha tace lamma mata akhul laha biwadil Habasha, lokacin da wato dan uwanta ya rasu a Wadil Habasha, wani gurbi ne, shi ne Wadil Habasha kenan, gurbi a Habasha, kwarin gangaren Habasha kenan.
Fa humila min makanihi, sai aka ɗauke shi daga gurinsa. Sai ta ce ma ajidu fi nafsi, nace ya ce ni dai abin da nake ji a raina, aw yuhzinuni, ya ce ko kuma abin da yake ya bata min rai fi nafsi a raina, illa anni wadittu annahu kana dufina fi makani, ni dai na fi son a ce an binne shi a inda ya mutu ɗin nan. In ji na Aisha lokacin da dan uwanta ya rasu a Habasha, sai aka ɗauko shi. To amma ita abin da ta ji a ranta ta ce ma ajidu fi nafsi, abin da na ji a raina. Me ta ji a rana ta? Sai aka sake ya shakkun rawi ya zo, aka mai ruwaya ya shakka ya ce au, ko kuma ta ce yuhzinuni fi nafsi, babban abin da ya ɓata min rai, illa anni wudittu, face ni dai na kwaɗaitu ko na so a ce annahu kana dufina fi makanahu ko makani, na so a ce an binne shi a inda ya mutu din. Wannan yana cewa gawa ana binne ta a garin da ta mutu, duk garin da ka mutu nan ne ƙasarka, kar a hawa wahalar ɗauko kama. Sai dai in garin an tabbatar ba za a samu wasu ko ba za a samu masu yin sallah ba, kuma ba inda za a kawo ka haya maka salatu da ghaib. Amma dama wannan hadisan yawanci talakawa mun fi abin nan ɗinsu, mun fi ɗabbaka su hadisan a gaggauta haɗa mamaci. Talaka ya fi ɗaukarsa da muhimmanci, shi ma dan baya da zai yi ne. Amma masu hannu da shuni, masu kuɗi da shugabanni ba ruwansu da wannan hadisin, fatali suke yi dai. Mutum ya mutu a London, duk London ba za aka rasa mu wai sai a rasa musulman da za su masa sallah su binne shi. Sai an yi bikin ɗauko gawarsa, an biya mata kuɗin jirgi. Wannan kuɗin jirgin sai ya gyara hanya daga Cece zuwa wajen Jam. Wannan hanyar da ta abin nan za a iya gyara, amma ba ruwan su kawai a kashe kuɗin jirgi a ɗauko gawa, ko a ɗauko gawa daga Legas a kawo ta arewa. Akwai gawa da aka ɗauko ta, ina tunanin daga Legas zuwa arewan nan wajen ko miliyan 2 ne. Wannan miliyan 2 za ta iya gina masallaci, a gina masa, a yi ta sallah, a ta samun lada. Amma ta bata kuɗin jirgi, kuma jirgin shatarsa aka yi, iya jirgin ɗaukar gawa ne, da hi da yan rakiyar gawa ba su fi mutum bakwai ba, saboda tsabar kuɗi. Ga kuma wanda ya mutu daga Dubai, amma yadda aka yi Madina aka binne. Daular Larabawa, amma yadda aka zo Madina. Akhrajahu al-Baihaqi bi sanadin sahih wa qala an-Nawawi fi al-Adhkar. Imam an-Nawawi ma ya faɗi wannan hadisin a cikin littafin sana al-Adhkar. To za mu zo bari mu ji idan mutum yayi wasiya ya za a yi. Wa idza awsa bi an yunqala ila baladin akar la tunaffadhu wasiyatahu. Kaji idan da mutum zai yi wasiya ya ce in na mutu a nan kar abin da yana kai ni wani gun, to la tunaffadhu wasiyatihi, kada a cika wannan wasiya tasa. Fa inna naqala haramun ala madhhab as-sahih al-mukhtar alladhi qala al-aktharun. Yace ɗauke shi daga wani garin zuwa wani garin a bisa yadda matafiya mai inganci, a bisa zaɓi da yawan malamai suka yi, an tabbatar cewa haramun ne. Mafiya yawan malamai sun haramta haka. Wa sarraha bihil muhaqqiquna, wanda kuma malamai waɗanda suke al-muhaqqiqun sun tabbatar da haka. To kaji ko da mutum yayi wasiyar ma ba a so a cika wasiyar. To wannan wasiya ta talaka ce ba za a cika ta ba, amma masu kuɗi duk mun gani ana cika musu. Zayun aka ce an yi badira Ba'dhum liqada'i dainihi min malihi. Ha, aka ce sai kuma a gaggauta, a yi gaggawa, su mutanen nasa, ‘yan uwan nasa su yi gaggawa don biya masa bahinsa. Walau ata alaihi kulluhu, ko da kuwa wato wannan dukiyar tasa za ta ƙare gaba ɗayanta. Fa in lam yakul lahu malun, idan ya zamto ba shi da dukiya, fa'alar daula an tu'addiya anhu in kana jahida fi qada'ihi. In ba shi da kuɗi kenan, aka ce to fa'alar daulati, sai hukuma ya shiga baitul mali, ƙaramar hukuma sai ta biya masa. In dai mutum ya mutu, wannan kafin abin ne za a gaggauta biya masa bahi da dukiyarsa. Eh, tun kafin magada su, tun kan aje a dawo a fara cin dukiyar marayu, a biya masa bahi a cikin wannan dukiyar tasa. Wai wani mai kuɗi da abokinsa mai kuɗi he suka yi wani abu na sirri, ya ba su wani kuɗi, ya ce in na mutu a gina min masallaci da wannan. Shi kuma mutumin wai ya kira 'ya'yansa, yana ganin masu hankali ne, ce kun ga wannan kuɗi ne babanku ne ya ce in ya mutu a gina masa masallaci. Suka ce mu ba mu kayan mu, suka karɓe kuɗin, aka fasa gina masallacin.
To shi kuma mutum ma ai adalci ba. Shi mutum ai adalci.
A wahi wai ya gama abota hankali ne, in aka gina ya san in suka gani za su ke tuna wannan ba na babansa.
Ko kuma ma abocin rahin su ne.
Eh.
Ko kuma ma abocin rahin su ne.
Kawai suka ce a ba su kuɗin su, in ba haka ba su je kotu. Ya ce a ba ta kai ga kotu ba, na babanku ne fa dama. To shi ne aka ce idan mutum ya mutu, ‘yan uwansa su ɗauki a cikin kuɗinsa a biya masa bai. Walau ata alaihi kulluhu, ko da kwa za a zo da dukiyar nan tasa gaba ɗaya. Fa in lam yakul lahu malun, idan ba shi da kuɗi, fa ala daula, sai a je a wajen hukuma, tun daga fadar dagaci, in mai unguwa ne da gurin mai unguwa. To su matsalar su sarakunanmu na gargajiya, su ba sa bayarwa, sai dai a ba su. In wani abu ya kai ka fada, to sai dai ka bayar. In aka ce gidan gwamnati ka je, an san za ka ci kaza da nama in gwamna ya kira ku taro, amma in sarki ne, ai sai dai ku kai. Ita fada kai mata ake yi, ba ta bayarwa. To sai dai mu ce to sai dai a je gurin karamar hukuma, tunda su ne suke da giram. Kuma abin da yasa ba sa bayarwa, ai ba su da giram ne, tarkatowa ake fa a ba su. Shine an ce akwai wasu digatai a can haka din can wajen su mai yaɗiyan can wajen su sarawiya, an ce su ba sa ma yadda aka yi musu police station.
Aka yi abu na
Yawa, in aka yi abu, shi dagacin ne zai zo ya zabga tara yadda ya ga dama, ya ma tara 500,000. In ku kace za ka higar da abin zuwa gurin yan sanda, shi a wannan harkar ba ni ba hannu na ciki. Haka suke, sun samu mutane sun tarfa su a kwari, suna ta cin su tara, kuma har yanke yanke suke da addu'o'i kana kai musu yan sanda garin su, za su kashe musu kasuwa. To fa alad daula, sai a je gurin shugaba wanda yake da kuɗi, kamar shugaban ƙaramar hukuma, an tu'addi anhu, sai su biya masa, in kana jahida fi qada'ihi, in sun kasance za su yi jihadi wajen biya masa din, sai su yi jihadi su daure. Fa in lam taf'al, idan daula ba za ta iya ba, wa tatawwa'a bi dhalika ba'dhum jaza, to ya halatta a samu waɗansu daga cikin yan uwansa su biya mar. Eh, sai a samu waɗansu daga cikin yan uwansa, in ma ba yan uwansa na jini ba ne, ko ma dai waye, ya halatta ya biya masa bashin, ba sai lalle ɗansa ba.
Zan bar wa 'yan uwana wasiya, abokaina misali.
Eh.
Abokaina wasiya dangane da.
To zai bar muku a wasiya ko abokansa.
Cin bayan kare
Ku biya masa bahi. Ba sai lalle ‘ya'yanka ba a nan, an ce ko wanda ba ku da haɗi da shi zai iya biya ma. Amma an ce abin da aka fi so, waɗanda za su ci gadon ka su ya kamata su biya maka, tunda ai inda kana da shi su za su cinye gadon. Ya ce wa fi zalika ahadithun, ya ce to dangane da wannan akwai fa hadisai masu yawan gaske, wanda tun daga hadisi na ɗaya, na biyu, na uku, guda hadisai ne guda uku. Mu tafi? To idan muka wuce karatunmu zai yawa da yawa, zai kai minti 50.
Kuma aka ce za a sake yin sauran hannu a ɗin ba ya
Idan muka yi guda ukun, sannan abin da ya rage mana tambihi ne, za a yi tambihi dangane da abin zuwa har ƙarshen babin. Duk sauran bayanai ne na hadisai.
Ko gaba da a wannan an yi da
To yi matsaya, to bari mu kammala na farkon, ya matsaya a na biyu?
Eh, wannan ne
Na'am. Ya ce a cikin hadisan na farko, ya ce an Sa'ad bin Atwal radiyallahu anhu, ya ce anna akahu mata wa taraka 300 dirhamin. Ya ce ɗan uwansa ne ya rasu sai ya bar dirhami 300, wa taraka iyalan, kuma ya bar iyalai. Ƙala, sai Hisad ya ce fa'arattu an unfiqaha ala iyalahu, ya ce sai na nufi wannan dirhami 300 da ya bari na ciyar da iyalansa da hi. Faƙala linnabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhaka, lalle dan uwanka, mahabusun bidaini, ma'ana an ɗaɗɗaure shi saboda bahinsa. Fazahab faqadi anhu, lalle lalle ka je ka biya masa bashi. Gida ya ce wannan dukiyar abin da ya bari din iyalinsa zai ciyar masa da shi, tunda dai mijinsa ya rasu. To ya annabi ya tabbatar masa to yana nan a daddaure, saboda haka maza maza ka je ka biya masa. Sai Sa'ad ya ce fa zahabtu fa qadaytu anhu, sai na je na biya masa. Summa ji'tu, sai na dawo. Qultu, sai na ce ya Rasulullah, qad qadaytu anhu illa dinaraini, na biya masa amma akwai dinare guda biyu wanda nake adda'atuhuma imra'atun, ya ce na tanadarwa wata mata, wa laysat laha bayyinatun, wadda ita ba ta da hujja. Ta zo dinare biyu ne rage, ta zo kuma ba ta da wata cikakkiyar hujja da cewa tana bin sabahi, amma dai na ajiye ban bata ba. Kala, sai annabi ya ce a'tiha fa innaha muhiqqatun, ya ce ba ta, fa innaha muhiqqatun, in ka bayar ya zai zama kaman sadaka ce. Wa fi riwayatin, a wata riwaya ce sadaqatun, ai kawai sadaka ne. A fa innaha sadiqatun, muhiqqatun shine mai hakikanci ce, mai gaskiya ce kenan. Shine riwaya ta sake tabbatar ce ai sadiqatun, da gaskiyarta dan da ta zo take, tunda annabi ya tabbatar da gaskiyarta a bata kawai. Shine muhiqqatun, da gaskiyarta, ma'ana sadiqatun kenan, mai gaskiya ce. Akhrajahu Ibn Hibban da sauransu, gashi nan ko. Athani, hadisi na biyu cikin hadisan da suke tabbatar da cewa mutuwa da bahi ba a biya ba illa ce.
Shine ce annan nabiyyi sallallahu an Samurata bin Jundubi annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama salla ala janazatin, wa fi riwayatin salla subha. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah wa wata gawa, a wata riwayar aka ce sallar asuba ce. Falamman sarafa qala, lokacin da ya wuce zai je ya sallar sai ya ce, aha huna min ali fulani ahadun? Ya ce akwai ɗaya daga cikin iyalan mutumin nan? Fasakatal qaumu, sai mutane suka shiru. Wa kana idza ibtada bi shay'in sakatu, kuma dama sun haka suke, idan aka fara wani abu na harkar jana'iza sai a shiru. Fa qala zalika miraran thalathan, la haibahu ahadun. Ya faɗa haka har sau uku, babu wani wanda ya ce masa komai. Fa qala rajulun, ya ga wani mutumi ya ce, huwa za, ga wani nan. Qala fa qama rajulun yajru idarahu min mu'akhkharin nasi, yana can ƙarshen mutane ya jawo mayafinsa ko kuma kwarjallansa. Wa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma mana aka fi marratayn al-ulayayn an takuna ajabtani? Yace me ya hana ka tun lokacin da na maimaita sau biyun nan baka amsa min ba? Amma inni lam unawwih bi ismika illa li khairin. Yace a ni dai ba abin da nake tsammani a bisomika da yin wannan shirin naka face alkhairi. Yace inna fulanan la rajulun minhu ma'asurun bidainihi. Shine ya ce lalle hiwa ne, akwai wani mutumi da yake bin sa kuɗi. Shine annabi ya ce inna fulanan la rajulun minhum ma'asurun bidainihi, lalle yana an tare shi, a tare yake, a tsare yake saboda bahin da ake bin sa, anil janna, an katangange shi daga aljanna. Fa in shi'tum fafaduhu, in kun so ku fanso shi, ku yi masa fadda'u. Eh, kaji inda ake fadda'u fa, a nan ake yin fadda'u, fansa.
Kuma da har yanzu abin haka yake.
Eh, har yanzu abin haka yake, amma ya zo a barnata da dukiya, kuma wani ana tabin sa bahi, ya zo har fadda'u ma ake yi. Eh.
Ana masa bai ne a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tare su kan samu kallon yadda wannan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma inni lam unawwih bi ismika illa li khairin. Ya ce ni dai ba wani abu da na sani a kanka da na ji an ambace ka face alkhairi. Ya ce to inna fulanan, kaga wanan nan naka da ya rasu, la rajulun, akwai wani mutumi, minhum, daga cikin al'umma, wanda yake bin sa kuɗi, saboda haka ma'asurun bidainihi anil janna, wannan bahin nasa ya katangagge shi daga aljanna. Fa in shi'tum fafaduhu, in kun so ku yan uwansa he ku fanso shi, ku ceto shi, ku keɓo shi. Wa in fa aslimuhu ila azabillahi, in kuma ba haka ba sai ku sallama da hiya ta dandana azabar Allah. Ya ce falau ra'aita ahlahu wa man yatahayyaruna amrahu qamu faqadaw anhu. Ya ce dama tuntuni da a ce na ga ɗaya daga cikin ahalinsa da kuma waɗanda suke jibintar lamarinsa sun miƙe tun farko, to da na umarce su akan su biya masa bahinsa. Hatta ma ahadan ya ɗalibuhu shay'un, ba har sai an zo wani yana neman wani abu a gunsa ba. Shi kuma wani hadisin na gaba hadisin abin nan ne.
Hadisin wanda ya tashi ɗin nan ya ce yana kansa, shi ma dogon hadisi ne. To kaji matsalar da take kan mamacin da ba a biya masa bashi ba, yana katangange shi daga higa aljanna. Kuma ko mutuwa shahada mutum yayi, inda yana bin sa bashi, za a ta dandana masa wannan azaba sai an biya wannan bashi. Wannan bahi ne. Kuma ina yan ƙwace da yan sibaran na baye, yan sata kenan. Wani fa kwata zai yi, wani akan wayar 100,000 he ya kashe mutum, ya je kuma ya sai da ita 20,000. To wannan fa bahi ne, wane ban aran kaza, da yadda sai ya ɗauka ya bayar. To ina kuma ga wanda shi kwata ma zai yi, da kuma wanda zai doke ya karɓa. Gaskiya wato da sauranmu ba a tsoron Allah ba har yanzu. Rashin tsoron Allah namu yayi yawa. To akwai wanda shi kenan ba shi da sana'a, shi sata ce sana'arsa. Wani ya ce ba shi da uwa ba shi da uba, saboda haka sata ita ce uwarsa, ita ce ubansa. Amma ga wannan ya shiga uku. A ce kayan haramun shi ne uwarka, shi ne ubanka. Wani kuma yana can hima babban ɓarawan da biransa kawai zero zai ƙara hima kawai ta sata. Wani kuma aiki zai zo ya yi na miliyan 1, ya ce ai na miliyan 10 ne. Sai wannan aiki da kuke gani ya laƙume kuɗi naira ɗaya ɗaya har wajen miliyan 10. Kuma a yi masa tafi. Babban ɓarawo kenan, ɓarawo da babban riga kenan. To Allah ya tsare mu. Eh, Allah Ubangiji ka sa kafin mu mutu mu biya bashi. To amma duk da hakan kake sanar da iyalanka, duk wanda yake bin ka bashi da wanda kake bi. Nan duk wanda na san ina bin bahi na iyali na sun sani, wanda yake bi na ma an sani, ina bin wani kaza, ni ma wani yana bi na kaza. Ban dai rubuta ba, amma dai ina faɗa saboda yau da gobe. Tunda ita dai mutuwar nan za ta zo, ba za a ce ma to ka kintsa gobe za ka mutu ba, kawai ba ga tatan ne. To Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ka ba mu ladansa, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.